An Shaddad ibn Aus radiyallahu anhu an Nabi sallallahu alaihi wasallam qala. An samu hadisi daga Shaddad dan Aus, Allah ya ƙara yarda da shi, daga Annabi, tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, annabin ya ce: Sayyidul istighfari an taqula Allahumma anta rabbi la ilaha illa ant. Shugaban istighfari shine ka ce: Allahumma anta rabbi, ya Allah kai ne ubangijina, la ilaha illa ant, babu abin bauta da gaskiya sai kai, khalaqatani wa ana abduka, kai ka halicce ni kuma ni bawanka ne, wa ana ala ahdika wa wa'adika mastata'tu, kuma ina kan alƙawalinka na kaɗaita ka da bauta, wa wa'adika, kuma akan wannan alƙawalin da ka yi min na bani aljanna, mastata'tu, iya gwargwadon ikona, ina nan akan wannan alƙawalin. A'udhu bika min sharri ma sana'tu, ina neman ka tsari daga sharrin abin da na aikata. Abu'u laka bi ni'matika alayya, ina yi maka furuci da ni'imar da kai gare ni, da ni'imarka wadda kai gare ni. Wa abu'u bi zambi, kuma ina furuci da zunubaina ko da zunubina. Faghfir li, saboda haka ka gafarta ni. Fa innahu la yaghfiru dhunuba illa ant, domin ba mai gafarta zunubai sai kai. Qala, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, wa man qalaha minan nahari muqinan biha, duk wanda ya faɗe ta, ma'ana wannan istighfari, minan nahar, wato da rana, ma'ana da safe, shine minan nahar, a wuni, ma'ana da safe, muqinan biha, yana mai sakakancewa da wannan abin da ya faɗa. Famata min yaumi qabla an yumsiya, sai ya rasu a wannan yinin kamin ya maraita, fa huwa min ahlil janna, yana cikin 'yan aljanna. Wa man qalaha min al-laili wa huwa muqinun biha, duk wanda ya faɗe ta da yamma, shine min al-laili, wanda duk ya faɗi wannan da yamma, to wa huwa muqinun biha, kuma yana mai sakakancewa da abin da ya faɗa, wato kana da yaƙini, kana da tabbas, kana da satinti akan abin da wannan istighfarin ya kunsa, ka faɗa daidai, ka san abin da kake faɗi, kuma kana da yaƙini akan abin da ka faɗa ɗin. To famata qabla an yusbiha, sai mutum ya rasu kamin ya wayi gari, fa huwa min ahlil janna, yana cikin 'yan aljanna. Rawahu al-Bukhari, Bukhari ya ruwaito hadisi. Allah maɗaukin sarki ya dace. Far shine shugaban istighfarori gaba ɗaya. Akwai nau'uka daban-daban na istighfari, wannan yana daga cikin su. To wannan shine shugaban, inji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kaga dan shi ne ma faɗi ne so guda da safe, ka rasu kamin yamma, in dai da musulunci a kanka ko da kan mutu, ba ka tsallake katanga ba don neman biyan buƙatar rayuwar duniya, za ka shiga aljanna. Haka in mutum ya faɗa da yamma kamin gari ya waye mutum ya rasu, shi ma mutum zai shiga aljanna. Allah ya dace da mu. To kaga wannan falala ce babba ƙwarai da gaske. Yana daga cikin azkar da ake yi safe da yamma, yana daga cikinsu, kamar yadda mun ji wancan la ilaha illallah wancan sati. To wannan ma yana cikin abin da ake so bayan subahin, kayi sallar subahin, to kamin ka bayan da kai sallar subahin ka karanta shi. Yana yawa kamin ka tashi ka kai gida ka faɗi ka mutu, ka karanta cikin azkar ɗin da kake na subahin. Haka nan ma bayan sallar la'asar ka karanta. In uzuri gare ka na dole ka tashi, to ka tabbata daga sa ka wajen masallaci kana sa takalmi za ka yi ta azkar ɗin nan hakka isa inda za kana daɗa ƙasa ne ko kan abin hawa ko menene, saboda komai na iya faruwa. Kakka ce sai ka isa za ka isuwa, yana yawa kamin ka isa nan ne ajalin yake. To in kana cikin yi kan hanya kar da su, shikenan fa nema abin nema ya samu.